Ne guda uku. Na farko, idan ka bi matakanta, to idan ka roƙa Allah zai baka. Duk musulmin da ya roƙi Allah, duk musulmin da ta roƙi Allah, musulmar da ta roƙi Allah, ta sa a zuciyarta Allah ya karɓa. Da yaƙini da ikilasi cewa Allah ya karɓa, za a ga biyan buƙata. Na ɗaya kenan. Na biyu, ko kuma an karɓi addu'ar amma akwai wasu abubuwa, ka yi shishshigi ko ka yi girman kai ko ka yi wato wasu abubuwa da ya zamanto Allah bai son ya kama ka da azabar. To waɗannan abubuwa da kai, duk addu'o'in da ka yi ko kika yi, sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya.